Menene ya haɗa ka da wannan yaron?
Ya zo a makare, wanda shi ya kamata a ce ya zo ya karɓi dutin wanda suke da daddare. Shi ne ya zo a makare. Shi ne na punishment ɗin shi.
To amma ni ina ganin cewar, Sajan, akwai hanzari fa ba gudu.
Yes, sir. Gaskiya ne, sir.
Maimakon ka tsare shi ko ka rufe shi, gwara ka ba shi punishment.
Yes, sir.
Sai ka sallame shi, saboda in ka tsare shi baka da wanda zaka tura ya kamo maka mai laifi.
Okay, sir, haka ne.
Amma wannan gaskiya ne ka faɗa. Ka san haka aikin ya gada.
Haka ne, sir.
Wannan shine kurin doka da oda.
Haka ne, sir.
Amma dole sai ka tsaya ka duba.
Haka ne, sorry, sir.
Ka gane ai.
Yes, sir.
Allah ya biya ni kuɗi na, salamu da alaikum.
Ni na
Alaikum salam.
Barka dai. Yallaɓai, barka. Sannu.
Barka dai. Kai. Malam, lafiya ka shigo nan kuma ka tsaya kanmu kana ta nishi kamar mai naƙuda?
Ba dole in nishi ba. Yallaɓai, ka ce menene?
Eh, menene ke tafe da kai?
Ka ɗauko takarda da biro je maka bayani da na bin da.
Biro da takarda, ba ni wannan. Duniya fa ta lalace fa. Mutane ba sa tsoron Allah. Ina jin ka.
Ka ce menene?
Sunanka za ka gaya mu.
Sunana Bagi, amma wannan da Hausa na ku kuna cewa Gwari ko?
Gwari kawai ko? To, Gwari, ɗan gwari dai kurin.
Kawai ka ci a gaba da.
To. Kai nake saurara.
A jeja ko na akwai barayi ne. Ka ce na farko na tare kuɗi na, na noman doya, an sace. Na samu akwatuna na saka, an sace. Shi ne abokina bani shawara ya ce, kaga kana noman doya, kana saya, kana tarawa, kana samun kuɗinka, kana kwashewa. To ka je ka kai wannan banki wanda ana ajiye a nan gida, wanda ana ajiye kuɗi. Shi ne ya bani shawara na kai, shi ne da na kai, ka gan shi, shi ne an bani wannan. Shi ne ban sani ba, ƙarfe ne, roba ne, jeca Allah ban sani ba.
Malam, wannan sunansa ATM. Kati ne da banki suke baiwa mutumin da ya buɗe account a bankinsu domin zarar kuɗi a lokacin da ya.
Allah sarki, ka ce ni ban sani ba.
Wannan na roba ne, ba na ƙarfe ba ne, sai ka ce ludayi.
Allah sarki, ka ce ban sani ba, kati ko? To shi ne, sun ce, idan zan cire kuɗi na, kaga ce na tafi wannan akwati wannan na jikin bangon su. Ce in dinga ciran kuɗi na ɗaya bayan ɗaya. To yau na je na cire ɗaya, na cire biyu, na ja da baya, ce na ga jama'a kawai an yi layi. Ce cire mun kuɗi na ake, ka duba zancen dan Allah. Ana sace mun kuɗi na.
Katin naka yana can ko yana gurinka?
Ga shi nan, ba shi ne na nuna ma ba. Shi ne na ga sun cire mun kuɗi na, shi ne na ce gane na kafin na doddoka hannuna, kaga ce na je na kawo ƙaran su, ko ba jeca ba? Ko ba je,
Ai baka sani ba. Ka san da farko da ya ɗauko zancen kamar mai hankali, na tsaya na gane cewa tsabar gidadanci ne. Ci gaba da zancen ka.
To shi ne, kaga da maimakon na doddoka hannuna, an ce mutum ya laifi ce ka kai shi gurin ɗan sanda. Ka gane ko? Shi ne na kai shi, don Allah don Annabi ku taimaka mun, a je a kama wannan ɓarawon kuɗi.
Yanzu abin da nake so da kai, su waɗannan mutane da kake kallo ba ɓarayi ba ne. Sannan bugu da ƙari su ma banki da suka baka wannan kati ba su yi maka haka don su cuce ka ba. Amma yanzu abin da za mu shiga ciki mu je mu zauna, sai na maka sala-sala, na ɓaɓɓare maka komai dalla-dalla da za ka gane. Ka gane ko? Eh, wannan shine kurin. Kuma har gobe ina son ma ka san tun da ya zo yake zuba ba mu gane wa kake ƙara tukunna.
Ka ce an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne fa, kaga dukansu da shi
Kaga wannan shine wayewa. Ɗan gwari.
Eh.
Bari mu shiga da kai, zan yi maka bayani dalla-dalla.
Ya ka shiga da ni ciki.
Su wanda ka tarar a tsaye suna ɗiba ba ɓarayi ba ne. Ka gane ko? Amma mu je in gaya maka.
Ba tune ana shiga da ciki ba. Ni ba nan zan zauna ba.
A'a, in ka shiga kai din ma ai ba gumi za ka yi ba, mu je mana. Tunda nake mu zo ai mu zo.
To shi kenan.
Ya ka shigo. Nan za ka, a'a. Kai! Ai ba ke baka kana nema ka karya mana wannan.